Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 26 ga watan Rabi'u Thani shekarar 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta fara samar da hanyoyin da za a samar da wutar lantarki a arewacin ƙasar. Ministan ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a yayin wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya ce gwamnatin za ta samar da hanyar ne domin rage wa mazauna yankin raɗaɗin rashin wutar lantarki da suke fama da ita sakamakon lalacewar layukan bayar da wutar lantarki na faɗin yankin. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce haɗin gwiwa tsakanin gwamnonin arewacin ƙasar nan zai taimaka wajen yaƙar matsalar rashin tsaro da yankin ke fama da shi. Uba Sani ya bayyana hakan ne a jiya Litinin a yayin wani taro da gwamnonin wato jihohin arewaci a jihar ta Kaduna da sarakunan gargajiya kan ƙalubalen wato kan gargajiya kan lalubo hanyar da za a magance matsalar da yankin ke fuskanta. A nan kuma mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana cewa batun almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta babban ƙalubale ne ga shugabannin yankin arewacin ƙasar. Alhaji Sa'ad ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi ga ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar nan a wani taro da aka gudanar a Kaduna a jiya Litinin. Sarkin Musulmin ya ce akwai miliyoyin irin waɗannan yaran da suke yawo a garuruwa, birane da ƙauyuka a faɗin yankin. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da yi masa bayanin halin da ƙasar ke ciki a lokacin da ya tafi hutun mako biyu da ya tafi ƙetare. Shettima ya kuma yi wa Tinubu bayani akan tafiyarsa zuwa ƙasar Sweden, inda wato zuwa ƙasar Sweden da sauran batutuwan da suka shafi ƙasar. Ƙungiyar gwamnonin Arewa sun gudanar da wani taro a jihar Kaduna domin tattaunawa kan matsalar rashin wutar lantarki a yankin, tare da tattaunawa kan wasu muhimman batutuwan da suka addabar yankin. Taron wanda aka gudanar a jiya Litinin ya samu jagorancin gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, wanda kuma ya kasance shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa. Shugabannin sun tattauna akan matsalolin da suka shafi tsaro, tattalin arziki da kuma samar da hanyoyin ci gaba mai ɗorewa a yankin. Duka-duka takaitattun labaran kenan. Amdadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim Ahmad Murtala Ibrahim Sada da kuni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.